فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ya ce ina rantsuwa da mahaliccinka ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallahi muminai ba za su iya zama muminai na gaskiya ba sai sun sanya ka kai ne mai hukunci na ƙarshe tsakaninsu a cikin abin da ya faru tsakaninsu. Sannan idan kai musu hukuncin, kar su dinga samun ƙaiƙayi a cikin rawukansu. Sannan ba idan ba su samu ƙaiƙayi a cikin hukuncin da kai musu ba, su miƙa wuya baki ɗaya. Kana yin hukunci ya zama kowa ya jira hukuncin da kai. To sai mutum ya samu kansa a wannan matakin, sannan imani ya tabbata. Amma duk wanda zai dinga jin cewa idan yana cikin wata mas'ala, hukuncin da manzo Allah ya yi akan lamarin da ke cikin sa hukuncin bai gamsar da shi ba, a gurin Allah ba mumini yake ba. Sai da Allah ya rantsuwa kafin ya gaya manzon Allah haka.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم.
Da dai mun rubuta musu mun ce da su ku kashe kawo kanku irin yadda muka sa mutanen Annabi Musa muka yi musu irin wannan hukuncin, ko muka ce ku fidda kawo kanku daga cikin gidajen ku yadda muka yi banu Isra'ila, da ba za su iya haka ba sai kaɗan daga cikin su.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Da dai sun kasance sun aikata abin da ake musu wa'azi da shi, da ya kasance mafi alkhairi gare su, mafi tabbatarwa ga imanin su.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Kuma da sun tabbatar da wannan, da mun ba su lada mai girma daga gare mu, shine aljanna.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kuma wallahi da mun shirye su zuwa tafarkin Allah madaidaici.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Wanda duk ya bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin umarninsu, to waɗanda duk suke wannan, to su ne ainihin waɗanda suke tare da waɗanda Allah ya nima gare su na daga annabawa da masu isa matuƙa a cikin ban gaskiya da Ubangiji, da shahidai wanda suka mutu a wajen fagen fama, da ma'abota nagarta bayan Allah managarta.
وحسن أولئك رفيقا.
Waɗannan ko da aka ambata ɗin nan, a ce tawagar da ta ƙunshi annabawa, siddiƙai, shuhada'u, salihuna, a waɗannan sun kyautata ababen abokan zama. Wannan aya wato a cikin Alƙur'ani a fahimta ta babu wata aya da ta bayyana darajar bayan Allah irinta. Babu wata aya da ta bayyana fa'idar dangantuwa zuwa ma'abota girma gurin Allah a ce kana tare da su irin wannan aya. Yanzu misali a cikin sallah, suratul Fatiha, ai babban abin da ya zama sallah ba ta ingantuwa sai da shi ai Fatiha ce. To sai mun karanta Fatiha nan a duk salloli a kowace raka'a. Kuma babban abin da idan muka yi wa Allah kirari muke roƙo a gurin sai muke cewa ihdina siratal mustaqim, Allah ka shirye mu tafarkin da yake madaidaici. To wani tafarki? Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. To a nan sai Allah ya bar abin a rufe. A cikin sallah Allah yake cewa mu nemi ya haɗa mu da tafarkin waɗanda ya musu ni'ima. A cikin sallah fa, ibada da babu sama da ita. To su waye waɗanda Allah ya musu ni'iman nan? Allazi an'amta alaihim. A can Allah ya bar abin a rufe. To nan kuma sai Allah ya fito da abin fili. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim. Su waye waɗanda Allah ya musu ni'iman nan? Sai aka ce annabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihina. Su waye salihuna? Su waye salihuna? Waɗannan manya-manyan bajiman sahabban da muke san su, muke tare da su, muke ƙaunar su, da waɗannan manyan waliyan da muke tare da su, wanda muke bin tafarkin su, sun zauna sun rayu, sun bi tarbiyyar manzon Allah da koyarwarsa, sun gamu da Allah lami lafiya. Kafin su bar duniya Allah ya gamsar da kowa cewa bayan Allah ne na gari. An ba su shaida, mala'iku sun ba su shaida, Allah ya ba su shaida, duniya ta ba su shaida cewa wankakku ne, ma'abota tsarki ne a gurin Allah subhanahu wataala. To su ne Allah yake cewa ƙololuwar abin da zai baka ya saka ka tare da su.
Ashe kenan dangantuwa zuwa bayin Allah masu albarka ba ƙaramin abu ba ne. Kuma wanda duk Allah yake son sa da alkhairi shine ya zo ya liƙa shi da waɗannan bayin Allah managarta, waɗanda su ne Allah yake cewa ba shi da kamar su. Ya ce wanda ya kai ya doke martaba sai zama taki a gurinsa, abin da zai masa shine ya kai shi majalisar waɗannan bayin Allah, annabawa, sai siddiƙai, sai shuhada, sai as-salihuna. Salihuna su ne dai waɗannan waliyan da waɗansu suke zagi, su ɗin ne dai, su ne salihuna. Saboda haka haɗuwan nan da su babbar shine ribar rayuwar addinin Musulunci, kuma shine in ka samu wannan to ka samu tabbas. Su ɗin ne dai waɗanda hatta lokacin da shugaba ya je wato Isra'i da Miraji, a inda ya samo mana munajaci da Allah, ya samo mana tahiya, da ya je thumma dana fatadalla, ga shi ga Ubangijin, bai san me zai ba a wannan lokacin, sai aka kimsa masa ce ne wato attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. To bayan yayi nan, wannan iya nasa ne, da ya gama sai me? Sai kuma Allah ya karɓa, ya ce masa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Sai ce assalamu alaina, sai wa kuma? Wa ala ibadillahi salihin. Can ma sun sake fitowa. Kololuwar abin da aka yi wanda ba yi wani irin abin da ba wanda aka yi wannan abin sai shi, a can ma sun fito, nan kuma ga su. To me ake nema fiye da wannan kuma? Saboda haka Allah yana nufin ka da arziki, sai haɗa ka da masu arziki. Kuma alhamdulillahi duniya ta yarda an jarraba, an jarraba, duk wanda suke tare da bayin Allah nan sun zauna sun rayu lafiya, sun gama lafiya. Waɗansu ma zuwa ake yi, wani dalili ya jawo bayan shekara 8, bayan shekara 30, bayan shekara 100, bayan shekara 500, a je a tona ko ruwa zai musu illa, ana ganin za a gyara kabarinsu, a samu kamar yanzu aka ajiye su. Duk wannan shaida ce, alama ce wanda cewa suna cikin ibadullahi salihin. Saboda haka babbar riba a gurin musulmi ya kusanto zuwa wayannan bayin Allah, ya zama yana tare da su. Su Allah yake ganin girman su, yake ganin darajar su. Kuma kai da kake mai mara tsarkin, mara wato darajar, a jikinsu za ka zo ka leƙu albarkacin su, Allah sai ya karɓe ka. Allah ya ba mu albarkacin su.
ذلك الفضل من الله.
Wannan shine fifiko daga Ubangiji.
وكفى بالله
Masani da wannan.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku yi taka tsantsan, ku shiga zuwa abokan gaba kuna tattare ko ku shiga daban-daban.
وإن منكم لمن ليبطئن.
Kuma wallahi daga cikin ku akwai masu dakusar da mutane, suna hana su fita yaƙi.
فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Idan musiba ta same ku, shine kamar kisa ko kuma nasara, aka rusa ku a cikin yaƙi, sai su dinga cewa Allah ya baiwa gare su tunda ba su kasance suna tare da musulmin ba a sanda aka yi musu abin da aka yi musu.
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Wallahi idan fifiko ya same ku daga Ubangiji, kan misalin ganima ko samun nasara, za su dinga cewa ina ma a ce kai ka ce bana tare da su, ina ma ina tare da su, rabauta da ganima mai yawa da kuma samun riba a cikin wannan abin da aka samu. Ina ma ina da ƙauna tsakanin ni da su.
نعم نعم. فليقاتل في سبيل الله، فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة.
Waɗanda suke su yaƙi cikin ɗauka kalmar nan ta Ubangiji, waɗanda suke miƙa wa rayuwar duniya suna siyo lahira da ita, su je su yaƙi don taimakon addinin Allah.
ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Wanda yake yaƙi don taimakon addinin Allah, ya kashe ko a kashe shi, a yi nasara a kansa, da sannu za mu ba shi lada mai girma.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها.
Me zai sa ba za ku yi yaƙi ba a cikin taimakon addinin Allah, ko saboda ku je ku ƙwato raunana wanda suke cikin Makka na daga mazaje da mataye da kuma ƙananan yara, wanda kafirai suka kulle su, ba samu dama sun hijira ba, to suka tsare su, suka hana su fita, suna ta musu azaba, suna wulaƙanta su. Abdullahi bin Abbas ya ce a wannan lokaci Da shi da mahaifiyarsa suna cikin wanda suke cin wannan halin. An yi hijira an basu, ba su damar su fita, an kulle su, an rufe ƙofa da su, ana ta wulaƙanta su. To Allah yake cewa ko dan aje a kwato su ma sai a fita aje a jihadi.
نعم.
Suna cewa Ubangiji ka fashe mu, ka fitar da mu daga wannan alƙarya ta Makka waɗanda mutanen cikinta ke zalunta kawukansu da kafirci.
واجعل لنا من لدنك وليا.
Allah ka sanya mana mataimaki daga gare ka.
واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Ka sanya mana wanda yake mai taimako na gaggawa daga gare ka.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suna yaƙi ne don ƙoƙarin wato ɗaukaka addinin Ubangiji, su kuma kafirai suna yi don wato ɗaukaka kalmar shaiɗan.
فقاتلوا أولياء الشيطان.
Sai ku yaƙi mataimakan shaiɗani.
إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Wallahi kaidin shaiɗan ya kasance rarrauna.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Duba zuwa waɗanda aka ce da su ku kame hannayenku ga barin yaƙi, sannan ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية.
To lokacin da su suka nemi cewa a nemi su fito su yi taimakon, su zo su yi jihadin, kuma su tsaye da sallah, su ba da zakkar. Amma kuma da aka ce su zo su yi yaƙin, sai ga wani ɓangare daga cikinsu ya zama suna tsoron mutanen da za su yaƙa. Irin tsoron da suke musu ma kai ka ce tsoro ne na tsoron Allah, ko ma mafi tsananin tsoron da suke musu ya fi tsoron da suke Ubangiji.
وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب.
Suka dinga cewa dan raki lokacin mutuwa, ya Ubangijinmu, suka ce dan me Allah ya rubuta musu su fita su je su yaƙi? Wai me zai sa Allah ba zai musu jinkiri ba zuwa ajali makusanci, zuwa ajalinsu?
قل متاع الدنيا قليل.
To ce ne musu idan an ba ku jinkirin, amfani ne kaɗan makusanci na duniya, sannan za ku mutu bayan shi.
والآخرة خير لمن اتقى.
Amma lahira shi ita tafi alkhairi ga ma'abota tsoron Allah.
ولا تظلمون فتيلا.
Ba za a zalunce ku ko da misalin ɓawon ɗan ɓalla ba.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Inda duk ku kasance mutuwa, in lokacin ku yayi mutuwa sai ta riske ku. Ko da kuna cikin sorayen bene ababen ɗaukakawa, ko ya kai hawa 100 nawa ne, in mutuwa ta yi to sai ta tadda kai inda kake.
وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله.
Tun kafin zuwan musulunci, wani daga cikin mawaƙa na jahiliya shine yake magana cewa, kaji ko Nabiga ne, Nabiga ne, cewa wa man haba asbabal maniyati yalqaha walau rama asbabas sama'i bisullami. Duk mai tsoron wato sabubban mutuwa, to fa sai ya gamu da ita, ko da zai samu tsani bayan tsani bayan tsani bayan tsani, ya hau sama ya tafi duk inda zai tafi, in ajalin ya yi sai ta tadda shi.
نعم. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله.
Idan Yahudawa kyakkyawa ya same su, misalin kamar wadata, sai su dinga cewa wannan daga Allah ne.
وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك.
Amma idan mummuna ta same su, misalin kamar ritsawa a yaƙi ko yunwa ko rashin lafiya, sai su dinga cewa wai daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, suna shu'umi da shi.
قل كل من عند الله.
Faɗa musu a haƙiƙanin wato tsirarar lamari a dangane da haƙiƙa, da kyakkyawa da mummuna duk Allah ne ke kaddara su.
فمال هؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Me yasa waɗannan mutane ba sa kusa da su fahimci wa'azin da ake musu?
ما أصابك من حسنة فمن الله.
Duk abin da ya same ka na kyakkyawa to daga Allah ne.
وما أصابك من سيئة فمن نفسك.
Wani abin da ya same ka wanda yake na mummuna kamar jarabawa ko bala'i, daga gare ka yake, kai ne kai abin da ya jawo Allah ya maka wannan ibtila'i.
وأرسلناك للناس رسولا.
Mun aiko ka manzo ya zuwa mutane baki ɗayansu ya sallallahu alaihi wa sallama.
وكفى بالله شهيدا.
Allah ya isa mai shaida kan annabcinka.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Wallahi wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lalle ya bi Ubangiji.
ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Wanda kuwa ba da baya ga barin biyayya gare ka, wannan kada ya dame ka, dama ba aiko ka dan ka zo mai tilasawa kan ba da gaskiya gare su ba.
ويقولون طاعة.
Wani lokaci suna cewa in su zo gaban ka su munafukai, ai mu lamarin mu kullum masu biyayya ne a gaban ka.
فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول.
Amma suna fita daga inda kake, wani ɓangare daga cikin sai su dinga musanya abin da suke faɗa, sai su faɗa akasinsa.
والله يكتب ما يبيتون.
Ubangiji yana umarni da rubuta abin da suke musanyawa da abin da suke ɓoyewa.
فأعرض عنهم وتوكل على الله.
Ka rabu da su, ka dogara ga Ubangiji ya sallallahu alaihi wa sallama.
وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ya isa wakili a gare.